Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 20. A karatu na baya mun tsaya inda wannan mutane suka shigo cikin gidan da su Abdin suke ɓoye ba ma tare da su Abdin sun kula ba. Ragowar mazan huɗu suka yi kukan kura suka afka kansa a tare, su Juwaira suka yi tsalle za su tare su, amma kafin su ƙarasa Abdin ya bayyana a gaban maza. Ya ɗan yi rangaji ya yi juyi zuwa hagu kaɗan ya kai sara kafin takobin ta ƙarasa ya juyo dama ya dawo da ita a wani yanayi mai kama da rawa. Hasken takobin kawai suka gani yana wulƙawa. A daƙiƙa ta gaba ƙarin kayuka huɗu suna ƙasa a zube. Na muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kada dai a manta a danna mana subscribe. Ina ana sauraron wannan karatu namu ne daga tashar mu ta YouTube mai suna Magajin Wilberforce Hausa Novel. Za mu ɗora. Baƙin macijin da ke waje ya yi kururuwa, ya yi girgiza, ya fara buge-buge. Bayan 'yan daƙiƙu jikinsa ya haske kafin kwatsam ya murmushe ya koma toka. Irin aljanun dabbobin nan ne da ke ƙulla alƙawarin ruhi da mutane. Hakan yana ba aljanun dabbobin dama su samu tunani irin na mutane, su kuma mutanen da suka ƙulla alƙawarin suna samun ƙarfi, ƙarin ƙarfi sosai da sosai. To amma matsalar irin wannan alƙawarin ruhi ita ce idan ɗaya a cikinku ya mutu, to duk mutuwa za ku yi. Matar da ta yi alƙawari da macijin ta mutu, a dalilin haka macijin ya bi ta, amma tare da wani ya taɓa shi ba. Tsawon lokaci ɗakin babu wanda ya ce uffam. Juwaira ta fara sabawa da ganin abubuwan mamakai a tattare da Abdin, haka su ma sauran tawaga. Amma duk da haka sun yi mamakin yadda Abdin ya iya kashe sammai biyar shi kaɗai a cikin ƙanƙanin lokaci. Hakan fa yana nufin zai fa iya kashe su a kowane lokaci ya ga dama. A wajensu, Abdin wani mashahuri ne wanda suka kasa fahimta, amma duk da haka sun fara jin wata nutsuwa idan suka kalle shi. Suna ganin kamar za su iya tsira daga kowane yanayi in dai yana gurin. Abdin ya ajiye zuciya a wajensa a mafi yawan lokuta ba fasaha ba ce matsala, a'a, yawan izzar da fasaha za ta ci. Saboda yawo da ya yi a duniya ya ƙware a fannin dabarun yaƙi na nahiyoyi da dama, amma a kullum rashin izza shi ne matsalarsa. Idan ba sa'a ya ci ba, ɗan amfani da takobin nan da ya yi na ɗan wannan lokaci kaɗai zai ci masa sama da shekaru 50 zuwa sama. Ya duba allon tsarin ruhinsa yana tararrabi, sai dai kuma bai ga wani bayani ba. Ya kamata a ce a yanzu allon yana nan yana fitar da haske yana kuma bayyana masa irin adadin rashin da ya yi na izza. Ya duba adadin izzarsa, har yanzu tana nan a shekaru 246, ba ta ragu ba. Shin hakan yana nufin bai ci komai ba kenan a cikin izzarsa? Maimakon ya yi murmushi sai fuskarsa ta fara yin duhu. Ya fi kowa sanin yanayin fasaharsa. Babu yadda za a yi ya yi amfani da fasaha a banza, sai dai fa idan Abdin ya fara haki, gumi yana ketowa ta goshinsa. Juwaira ta riƙe hannunsa. Mene ne? Me ya faru? Budurwar ta ga canjin da ke kan fuskarsa, kuma ita ma ta fara shiga damuwa. A tunaninta Abdin ya yi amfani da fasahar da ta rikita masa jikinsa kuma yanzu yana karɓar sakamakon haka. Ko kaɗan ba ta san tunanin da ke cikin ransa ba. Abdin yana jin muryarta, to amma hankalinsa yana wani gurin. Akwai abubuwa da dama da yake tunawa. Lokaci guda ɗaya kacal da ya gagari dauloli, ya dinga yin amfani da fasahohi na gaban misali ba tare da ƙa'ida ba. Shi ne kuma lokacin da ya kashe mutane sama da 200,000. Wannan mutane da ya kashe ba su ji ba ba su gani ba, ko kaɗan ba su da haƙƙi. Wani abu yana daga cikin abubuwan da suka fi ɗaga masa hankali idan ya tuno. Babban tashin hankalinsa shi ne wannan yanayi da yake ciki a yanzu ya yi kama da wancan abu da ya faru a wancan shekarun.
Garin Abdu ya ƙara girma. A yayin da hakan ta faru, garin ya ci rayukan aƙalla mutane 63,000, kama ɗauke mutanen rundunar da ya ci. Abdin ya san idan ya koma baya a cikin lokaci, wannan mutane za su dawo da ransu, girman da garin ya ƙara zai ɓace a koma baya yadda ake, duk da a sakamakon haka zai rasa shekarun izza 60. To amma akwai abin da zai faru ya sa wannan mutane wanda suka mutu su ƙi dawowa, ko da kuwa an juya kurkukun lokacin, kuma ko da ya rasa shekara 60. Idan Abdin ya yi amfani da sinadarin rayukan wannan mutane da garin ya cinye ya samar da fasaha, to fa irin wannan yanayi a mace wannan mutane za su zauna har abadan abada. Kawai za a wayi gari ne kwatsam mutanen suna faɗuwa suna mutuwa ba tare da wani dalili ba. Mahukunta za su yi bincike har su gaji, to amma a ƙarshe ba za a taɓa gane dalilin mutuwarsu ba. Abdin shi kaɗai ne ya san cewa shi ne ya kashe su. Wani lokacin idan garin Abdu ya cinye mutane da yawa kuma baya son dawowa da su, sai ya dinga ba shi sinadaran rayukan mutanen ba ma tare da ya sani ba. Ta haka ko da an juya kurkukun, garin ba zai dawo da ruhin mutanen da ya cinye ba. A ƙarshe, Abdin shi ne zai rayu da jimamin abubuwan da suka faru. Ya ƙara duba allon tsarin ruhinsa ciki da waje. Babu wani alamun an yi amfani da izzarsa wajen sarrafa takobin. A yanzu Abdin yana da yaƙinin abin da garin ya aikata ba tare da saninsa ba. Abin da bai sani ba shi ne mutum nawa ne suka mutu. Iyakacin yawan fasahohin da ya yi amfani da su, iyakacin yawan ruhin mutanen da zai ci, kuma iyakacin mutanen da za su mutu bayan an juya kurkukun. Juwaira ta matse hannunsa ta girgiza shi da ƙarfi. Menene? Me yake faruwa? Ka yi shiru. Gimbiya, Gimbiya, in ji Danyanu. Ya ruga gindin taga yana nuna wani gida da ke ɗan nesa da su. A daidai wajen wani mutum ne zaune a kan doki ruwan zaiba. Fuskar mutumin a rufe take da ƙyalle ruwan zaiba ta yadda ko idanunsa ba a gani. Ruwan zaiba. Kalmomin kawai da suka fito daga bakinta kenan. Dukansu sun gane mutumin shi ne ya fasa ƙofar garin Abd a lokacin da suke fuskantar makarantar ikon Sani, sannan kuma ya gudu ba ma tare da ya kawo musu hari ba. Jin sunan ruwan zaiba ya sa Abdin ya juya da sauri ya farfaɗo daga cikin zulumin da yake ciki. Kamar ruwan zaiba ya ji mai suke cewa, ya ɗan juyo akalar dokinsa ya kuma kallo saitinsu. Tsawon lokaci babu wanda ya motsa. Kafin ruwan zaiba ya juya dokinsa ya shige tsakanin gidaje su kuma daina ganinsa. Daga cikin layin da ruwan zaiba ya shiga, mutane suka fara fitowa a kan dawakai da aljanun dabbobi. Kai ka ce ruwan zaiba ne yake turo su. Cikin ƙanƙanin lokaci wannan mutane suka haura adadin mutum 500. Abdin ya ajiye zuciya. Idan ya ci gaba da faɗa, mutanen da garin Abdu ya cinye su zai ci gaba da kashewa a duk sanda ya amfani da fasaha. Juya kurkukun ita ce tafi dacewa a yanzu. Har yanzu dai bai gane haƙiƙanin me rundunar suke so su cimma ba, ko kuma ma taƙamaiman daga ina suke. To amma ya san tabbas suna da alaƙa da ƙabilar Nanata, kuma ya san cewa ruwan zaiba yana tare da su. Sannan kuma yana da ɗan ƙiyasi akan adadin wannan runduna. Wani abubuwan uku sun isa su nuna masa cewa fa tabbas yana buƙatar babban shiri kafin ya fuskanci runduna. Kuma yana buƙatar ya yi bincike domin ya gane wanne gari wannan runduna take hari.
Ta haka ne zai samu mutanen da zai yi amfani da su wajen kare garin Abd. Take a wajen sai sabon shiri ya fara bayyana a cikin kan Abdin. Tunda dai duk inda ka ga runduna, to dole suna da abokan faɗa. Idan ya gayyato abokan faɗan wannan runduna ya kawo su garin Abd, zai sami izza a dalilin gayyato su, sannan kuma zai yi amfani da su ya tarwatsa ruwan zaiba da rundunarsa. Shi kenan ya yi nasara. Kwamanda, me za mu yi? Akwai aƙalla sammai 15 ina jin yanayin izzarsu a cikin waccan tawaga. Kana ganin za mu iya da su? Inji Juwaira. Ta ɗan samu nutsuwa ganin Abdin ya farfaɗo, domin bata ma san me za su yi ba idan aka waye gari Abdin ya faɗi a wajen. Me zai hana mu tambaye su mu ji me yake tafe da su? Inji Abdin. Wataƙila ta hanyar tattaunawa ya ƙara jin wani sabon abin da bai sani ba, wanda zai yi amfani da shi a kurkukun lokaci ta gaba. Juwaira ta juya wajen mutum shida da ke kwance a ƙasa, babu kai, ta kuma saki gauron numfashi. Yadda suka kashe musu mutum shida manya matakin sammai, tabbas sasantawa za ta yi musu wahala a halin da suke ciki. Ɗauke ni mu je mu same su. Abdin ya yanke shawarar me zai yi. To amma ba zai iya tashi sama ba, saboda haka yana buƙatar Gimbiyar ta ɗauke shi ta kai shi. Juwaira ta zare ido. Ta san halin da ake ciki, to amma ba ta san ta yaya za ta ɗauke shi ba. Ba ta ma taɓa ɗaukar wani namiji ta tashi da shi sama ba. Kwamanda, idan babu damuwa ni zan ɗauke ka. Inji Janta, ɗaya daga cikin samman da ke tawagar. Abdin ya amince, sai da kuma a lokacin sai tuna cewa abin fa ba zai ba da ma'ana ba a gan shi an ɗauko shi a baya. Hakan zai nuna abokan gaba akwai wanda izzarsa ba ta kai ya tashi sama ba a cikinsu. Kamata ya ce duk sammai ne za su ji. Wataƙila hakan ya yaudari idanun mutanen su yi tunanin dukkan mutanen da ke cikin gidan sammai ne. Na canza shawara. Laran, Janta, ku ɗauki kai guda ɗaya ku nuna musu. Ku gaya musu cewa muna da ƙarfin da za mu ƙarar da su. Samman biyu suka gyaɗa kai suka kuma zaɓi kan mace ɗaya suka tashi da shi sama suka fice ta taga. A lokacin wani abin mamaki ya faru. Nisan tafiyar zira'i kaɗan daga jikin gidan wannan mutane suka yi, sai kawai duk su biyun suka tsaya cak a kan iska. Bayan kimanin daƙiƙa 4, jikinsu ya fara kumbura. Da ƙyar Laran ya samu ya juyo ya kalli Juwaira. Idanunsa akwai tsoro da firgici a ciki. Ya yi ƙoƙarin buɗe baki ya magana, to amma ya kasa. Bayan rabin minti, jikinsu ya kumbura, ya yi bindiga ya fashe. Feshin jini da kayan ciki suka feso cikin ɗakin ta cikin tagar. Kafi, Abdin ya faɗa cikin raɗa. Wani lokaci da ba su kula ba, abokan faɗansu sun saka kafi sun zagaye gidan baki ɗaya. Duk wanda ya fita cikin kafin zai gamu da irin abin da ya faru da su Laran a yanzu. Juwaira ta cije baki cikin fushi. Sai na kashe su baki ɗaya, na ba wa kare namansu. Abdin ya saba ganin mutuwa. Shi kansa a jikinsa ya yi bindiga ya fashe sama da sau adadi da dama, kai sama ma da adadin da zai iya lissafawa. Za ka iya cewa ya daina jin damuwa don mutum ya mutu, inda ya san wannan mutum zai dawo idan an juya kurkuku. Ya ɗan karkata kai yana kallonta. Shin ma ya kamata Gimbiya ta dinga magana irin haka? Bai dai tanka mata ba, domin shi ma duk da cewa bai ji wani abu na daga mutuwar ba, to amma ya fuskanci halin da take ciki. Saɓanin shi, dukkan tawagar suna cike da jimamin rashi, Suna ganin sun rabu da wannan mutum biyu kenan har abada, kuma ba za su taɓa ganawa da su ba. Janta da Laran 'yan uwansu ne tun suna Shuren. Kusanci ne ya sa suka gudo daga gida tare. Laran asali hadimin mahaifiyar Juwaira ne, kuma tun Gimbiyar tana yarinya yake kula da ita. Ya yadda ya saɓa wa sarkinsa a kan abin da Gimbiyar take so. Abdin ya juya ya ƙara kallon abokan gabansu. A haka kamar ba su da tsari, kamar kawai kowa abin da ya ga dama yake yi. Za ka ga wasu suna ƙoƙarin kunna ma gidajen garin wuta, wasu suna gudu a kan dawakai da aljanun dabbobi, wasu kuma kawai hayaniya suke da iface-iface. To amma kuma Abdin ya fara fuskantar ba suna sane suke yin haka, saboda kawai su ɗauke hankalinsu ne. Wannan runduna ta musamman ce kuma suna da tsari, suna da tsari daga yadda suka gano wajen da suke cikin ƙanƙanin lokaci, duk da kuwa cewa Abdin ya yi amfani da layoyi wajen ƙoƙarin ɓoye yanayin izzarsu, da kuma yadda suka yi amfani da baƙin macijin suka janye hankalinsu, ta yadda suka ba sauran 'yan uwansu dama suka shigo ɗakin da suke ba ma tare da sun kula ba, kai da kuma yadda ma suka kafe gidan ba ma tare da su Abdin sun ankara ba. Duka wannan fa yana nuna ƙwarewa ne da kuma shiri. Abdin ya koma da baya nemi guri ya zauna, ya yi wa kowa inkiya a ɗakin ya zauna. Minti guda an yi shiru babu wanda ya ce komai. Abdin ya gyara murya ya ce, tunaninku daga ina wannan tawaga ta fito? Nanata? In ji Juwaira cikin tambaya. Akwai Nanata a ciki tabbas, amma sun yawa a ce duk daga nan suka fito. Kuma kalli wannan. Abdin ya nuna kayukan da ke zuba a ƙasa. Akwai bambancin kamanni sosai tsakaninsu da na waje, kayansu ma daban ne. Amma idan ma muka ɗauka duk daga Nanata suke baki ɗaya, me suke yi a nan? Ƙabilar Nanata tana can wata nahiya tafiyar shekaru, me suke yi a nan? Idan ma ba daga nan suke ba, a ce haɗaka ce ta ƙabilu da dama, me suke yi a nan? To ma ta yaya aka yi suka zo har nan babu wanda ya sani? Nana ya ƙara tasu tambaya a kai. Abdin yana da yaƙinin ta ƙarƙashin ƙasa suka shigo, sai dai yana kokwanto a ce wai Biyakis ba san da wannan al'amari ba. Abin ya ma fi kama da haɗin baki tsakanin rundunar da kuma Biyakis. To amma dai tambaya ita ce, me suke ƙoƙarin yi, me suke hari? A bayyane yake ba Abdin suke hari ba, domin ba su ma san da shi ba sai yau. Kamar yadda shi ma ba su yake hari ba. Za ka iya cewa kawai hanya ce ta haɗa su. To amma halin yanzu Abdin ya san dole sai ya kawar da su kafin ya samu damar ƙara wa garin Abd girma. Dukan ƙabilu suna ƙarƙashin dauloli ko makarantun izza ko kuma malaman addinai. Amma ban da Nanata. Wataƙila Nanata suna so su karya wannan tsari. Abdin ya amsa tambayarsa da kansa, ganin cewa kowa a ɗakin ya shiru. Wannan shi ne kaɗai abin da zai iya tunani akan abin da zai saka ƙabilan Nanata su shigo Biyakis ta ƙarƙashin ƙasa. To amma kuma idan suna son karya tsarin mulkin dauloli ko kuma na makarantun izza, me zai kawo su Biyakis, ƙaramar daula mai mataki na ɗaya? Idan Biyakis ta faɗi, inji Juwaira, me zai faru da me ma zai samu ƙarfin dauloli? Kullum dauloli masu mataki na ɗaya faɗuwa suke yi. Kwanan nan Biyakis ta karya Dika. Babu abin da zai canja don Biyakis sun faɗi. Ina ganin ba karya dauloli Nanata suka zo yi nan ba. Abdin ya gyaɗa kai ya ce, sai dai kuma idan akwai abin da ba mu sani ba akan Biyakis. Wataƙila faɗuwar Biyakis Za ta karya daulolin baki ɗaya, ko kuma ba faɗuwar daular suke nema ba. Wataƙila akwai wani abin da suke nema a nan wanda mu ba mu sani ba, ko kuma hanya ce ta biyo da su ba, in ji Danyanu. To a nan za mu da sa'a a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisala. Kada manta da ana saurara daga tashar mu ne ta YouTube, to a danna mana subscribe